A musulunci, Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Sani, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajj. To kaga duk akwai wa'annan. Wannan muna faɗa ne saboda bahasi. Almuhim, kun ga ba a sa lissafin watannin musulunci ko shekarar musulunci ba a fara daga haihuwar Annabi Isa ba, duk da muhimmancin haihuwar Annabi Isa. Kuma ba a fara daga haihuwar manzan Allah ba, duk da muhimmancin haihuwar manzan Allah. Kuma ba a fara lissafin shekarar musulunci daga yawmul mab'as ba, ba a fara daga yawmul mab'as ba. Yawmul mab'as shine ranar da aka fara yi wa manzan Allah wahayi, ranar da aka fara saukar da Alƙur'ani a cikin watan Rajab, yawmul mab'as take. To ba a fara da wannan ba. Me yasa? Akwai hikima. Kuma ba a fara lissafin shekarar musulunci daga yaƙin Badar ba. Kamar a ce lissafin ya fara daga yaƙin Badar da musulmi suka yi nasara a kan kafirai, musulunci ya yi nasara a kan kafirai, duk ba a fara da wannan ba. Da wanne aka fara? Sai aka fara da hijiran manzon Allah daga Maka zuwa Madina, da shi aka fara. Tambaya, menene hikimar? Me sirrin? Me darasin? Me ake so a nuna mana? Amsa, ana so a nuna mana mahimmancin kafuwar tsarin musulunci shi ne kawai. Kaga haihuwar Annabi Isa ba shine kafuwar tsarin musulunci ba ko? Haihuwar manzo zuwan hasken ne, amma ba shine kafuwar hasken ba. Fara sauka Alƙur'ani shi ma farawa al'amarin ne, amma ba shi ne. Amma daga sanda manzon Allah ya yi hijira daga Maka ya dawo Madina, to sai ya kafa jaririyar gwamnatin musulunci, sai ya kafa jaririn tsarin Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa, sai ya kafa jaririyar hukuma ta musulunci, ka gane ai. Sai ya kafa wato ainihin santaleliyar wato ainihin gwamnatin musulunci a Madina, wadda ita ce ta mamaye duniya. Watan wata rana ma wani ya ce Allah bai aiko annabawa don su kafa gwamnati ba ta musulunci, ko ba haka ba? To shi yasa sai ya zamana aka ce to daga yanzu ma duk lissafin ku daga wannan hijirar za ku dinga farawa. Kaga akwai hikima a ciki, ko ba haka ba? Wannan yana ƙara tabbatar mana da gagarumin aikin da Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky yake. Wannan kiran mu da yake cewa mu yi ƙoƙari addinin Allah ya kafu, tsarin Allah ya kafu, saboda shi ne ɓanɓargon al'amari, shi ne gundarin al'amari. Idan ka zo ka rayu ba ƙarƙashin gwamnatin musulunci ba, da matsala, da matsala ba, wallahi da matsala. Akwai tambayoyin da ba za ka iya amsa su ba. Ko lokacin da manzon Allah ya hijiran nan daga Maka ya koma Madina, waɗansu da yawa a Maka ba su hijira ba, ka gane ai, suka zaman su. Mala'ikatu zalimi anfusahum tana daga cikin ayar da ta wajabta cewa duk mutumin da ya rayu ƙarƙashin tsarin da ba na Allah ta'ala ba, to ya zalunci kansa. Shine ma'anar zalimi anfusahum. Innal ladzina tatawaffahum mala'ikatu, kaga waɗanda mala'iku suka ɗauki rayukansu, zalimi anfusahum, alhalin sun zalunci kansu ta hanyar yin ƙin yin hijira, ta hanyar zama ƙarƙashin tsarin da ba na Allah ta'ala ba, ta hanyar ƙin taimakon mai fafutukar kafuwar tsarin Allah ta'ala, suka zalunci kansu. Ƙalu fi makuntum, sai mala'iku a lokacin da suke fusgar ransu sai su ce wace irin rayuwa kuka yi, ƙarƙashin wani tsari kuka rayu? Ku lura yan uwa, Ba kunna du'afa'u fil ardi ba, ba kunna du'afa'u fil ardi ba, a'a, kunna mustad'afina fil ardi. Ma'anar mustad'afina fil ardi, waɗanda aka raunata mu kenan. Mu muna cikin waɗanda a ƙasar ake zaluntar mu, shine ma'anar mustad'afina. Ai mu zaluntar mu ake, mu talakawan ƙasa ne, shine ma'anar mustad'afina. Akwai bambanci tsakanin za'if da mustad'af. Za'if wanda yake da rauni, mustad'af wanda aka kallafa masa raunin. To yanzu idan mutum ya ce da mala'iku, ai ni wallahi kallafa min rauni aka yi, shi isa na rayu ƙarƙashin tsarin da ba na Allah ba, mala'iku za su ce a to shi kenan tafi aljanna? Ba za su faɗa masa haka ba. Sai a ce alam taku ardullahi wasi'atan fatuhajiru biha. Me yasa baka yi gwagwarmaya, yasa baka yi hijira ba? Ma'anar hijira a nan gurin gwagwarmaya. Wala Allah sai ka binciki littattafai za ka gane abin da nake nufi. Ba kawai da mutum ya samu kansa a inda ba abin tsarin Allah ta'ala sai ya ɗauki da kansa ya fita a guje ba. Ba haka ake yi ba, ba haka ne al'amarin ba. Gwagwarmaya za ka yi, mai yiwa har sai a zo marhalar da yanzu hijira za ka yi. Gwagwarmaya ake, shine ma'anar wato ainihin fatu hajiru fiha. Shehu Abdullahi Gwandu yana da wani littafi da ya kira shi Bayanu Wujubul Hijira alal Ibad. Ya kawo irin wannan ayar da sauran ayoyi waɗanda suka wajabta wa mutum duk inda ya samu kansa ya yi gwagwarmaya, yi gwagwarmaya, ya fafutukar. Wato ake amfani da hijira wato ainihin ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato ba a yin amfani da munasabobi daban-daban da suka shafi musulunci. Kaga ba a yin amfani ma da wafatin manzon Allah, a ce a yi lissafi daga ranar wafatin manzon Allah, duk da ita ma rana ce mai mahimmanci, amma dai hijiran nan dai aka ɗauka ishara zuwa ga mahimmancin kafuwar tsarin Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa. Saboda haka ‘yan uwa, wato ainihin mu sake dagewa, mu sake cijewa, mu sake daurewa wajen wannan kira na Allama Sayyid Ibrahim. Manzo yana cewa ala inna sil'atallahi galiya. Ku sani fa cewa kadarar Allah tana da tsada. Ala inna sil'atallahi aljanna. Ku gane fa ita kadarar Allah ta'ala aljanna ce. To wanda ya ce yana fafutukar addini ya kafu, kamar yana yin ciniki da Allah ta'ala ne, yana so ya sai aljanna daga wurin Allah ta'ala. To yake so a sayan masa kuma da arha? Inna Allah hashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ta'ala ya ce mun yi ciniki ni da mumini, na sai ransa da kuma dukiyarsa. Inna Allah hashtara min almu'minina anfusahum. Allah ya ce na sai ransa wa amwalahum da dukiyarsa. To kaman ka ce ni kuma Allah ta'ala me za a bani, kai kuma aljanna za a baka.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mu ƙara salati ga annabi da alayensa.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وانصر إمامنا زكزاكي.
Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna. Ka gane ai. Shi gwagwarmaya fi sabilillahi. Wani dan uwa shekarun baya da yayi waƙan nan ko ta waƙa yana cewa gwagwarmaya gwabza in gwabza, ko ina sha'irai suke ne? An tuno wannan waƙar ko?
Abdullahi.
Malam Abdullahi Ando. To haka ne gaskiya, gwabza in gwabza ne. Ka gane ai. To ta wannan hanyar ne za ka miƙa abin da aka saya a wurinka, kai kuma sai Allah ta'ala ya baka abin da ya saya ɗin. To ka gane ai ko? Wannan shine tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma abin baya karɓar canji.
Ka gane ai.
Live kake ne?
Shi yasa wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala wato ainihin yake aiko da annabawa, domin idan mun dan manta da wannan cinikin da muka yi da Allah ta'ala, sai annabawa su tuna mana. In ba annabi kuma sai Allah ya aiko imami cewa ya zo ya tuna mana wannan cinikin fa da muka yi da Allah ta'ala na cewa za mu yi gwagwarmaya tsawon rayuwarmu har ƙarshen numfashinmu da rayukanmu da dukiyarmu. In mun manta sai imami ya zo ya tuna mana. Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Husaini wajen tuna mana din ne, wajen tuna wa al'umma ne ya shahada. Shahadar Imamu Husaini wajen ƙoƙarin ya tuna mana cinikin da muka yi da Allah ta'ala ne, ya tuna mana alƙawarin da muka yi da Allah ta'ala ne. Su kuma sai azzalamai suka ce kar a bar shi ya tuna musu, kar ku bar shi ya tuna musu, ku hana shi magana, ku kawar da shi daga doron ƙasa, ku zubar da jininsa. Sai Imamu Hussein ya ce ai kuwa ana iya tunawa mutane ta hanyar jini ma. Ka gane ai? Ya ce sai mun yi magana za mu koya mutane karatu ba, muna iya koya wa mutane karatu practically ta gani. Sai Imamu Hussein ya fito ya ce gwamnatin lokacinsa ta azalumai ce, ita azalumai ne. Suka ce Kabiru, ya ce musulmi la yubayi misalaka. Ya ce ina nabika ka nemi da 'ya'yan iska irin ka su ka 'ya'yan haram, amma ba irin mu ba. Ka gane ai? Aka yi, aka yi, aka yi, ce ina. Ka gane ai? Don mu gane karatun Imamu, don mu gane tsadar cinikin da muke da Allah ta'ala. To Imamu Hussein ba a cikin Madina ya shahada ba. Na'am, Imamu Hussein an riga ɗan gidan annabta ne, kuma an gaya masa shahada ne. Mai yana da zaɓi ya yi shahada a cikin Madina. In yi shahada a cikin Madina shi kenan sai a ɗauke shi sai a bizne shi kusa da annabi. Yiwuwa in sun bari ba dole su bari a bizne shi kusa da annabi ba, tun da doguwa. Suka ce ba za a binne musu wanda ba sa ƙauna a ɗakinsu ba. Sun manta sun ce kuma annabi ba a gadansa. Ko? Ba haka aka ce ba? To yaushe kuma ya zama ɗakin wani ko wasu? Don Allah ba. Ka san wasu marasa gaskiya sai su ta yin magana tana karo. In suka yi magana yau gobe sai ka ga sun yi wata maganar ta yi karo da ta jiya. Haka suke so. Daga cikin alamun rashin gaskiya akwai a ta'arud, mutum ya ta magana tana karo da juna. Ko mantawa suke yi ko kun ƙofa dai, amma dai suna yawan magana tana ta karo da juna. Suka hana abin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito ya ce to bari ma ya tafi aikin haji. A hanyar ma da ya tafi ta aikin haji ana ta yin kwanton bauna, ana so a sare shi. Haka dai har ya zo Maka. Da ya zo ma yana ɗawafi a ɗakin Allah yana aikin haji. Shi ma nan wasu suna ta binsa suna da makamai, suna so a ɗakin Allah ma su kashe shi. A ɗakin Allah akwai waɗanda suka bai ma kammala aikin hajjinsa ba. Ya ce kai, waɗannan mutanen ba zan bari su kashe ni su zub da jini na a arha ba. Na fi so su zub da jini na ya zama jini na yi tsada, ta yadda zan nuna wa duniya yanda ake wa azzalumai tawaye, yanda ake yaƙar azzalumai da jini. Zan nuna wa duniya yanda jini yake rinjayar makami. Yace ba na so kawai a ce ba a kashe ni ba a san wanda ya kashe ni ba. Talaɓaɓo kawai ina aikin haji sai a soki mutum da wuƙa, a ce wani ya soke shi kawai har waye ba sani ba. Me yawa ma sai gwamnatin lokacin ta ce Allahu akbar, ɗan manzon Allah, sai su karɓo su ce su za su yi jana'iza. Sai ai bawan Allah wani azzalimi ne ba a san kowaye ba. Kaga yanzu fa an sani ko? Yawa yanzu mun san wanda ya abin.
Wata karama ta Imam Hussein, duk wanda ya taka rawa a zo da jininsa da iyalansa, to tarihi ya sajjala shi. Muman hijira lahum bi tamkini da zalika, wa'anda suka yi wa makasan shimfiɗa, da waɗanda suka biya kuɗin, da waɗanda suka yi filan ɗin, da waɗanda suka yi mubashara da hannunsu, duk wani wanda ya aikata wani abu game da kisan Imam Hussein ko dutse ya jefa, to tarihi bai manta da shi ba, an rubuta. Da wanda ya fara harba kibiya, da wanda ya sari Imam Hussein a ka, da wanda ya cire a bayarsa, da wanda ya cire rawaninsa, da wanda ya cire zobensa, da har wanda ya ɗauki turarensa da asuwakinsa, tarihi bai manta, sunansa bai ɓoye ba, sunansa yana nan, ina nan a rubuce, ba ko ɗaya da ya tsira. Amma da kamar a ce a Madina ne aka laɓa ba aka kashe Imamu Husaini, to kaga da ba za a san wanda ya kisan ba. Da kamar a ce a Makka ne aka laɓa ba aka kashe Imamu Husaini, ba za a san wanda ya kisan ba. To Imamu Husaini ya so ne ya tona asirin azzalumai ta yanda wato har abada za a rinka tsinewa azzalumai albarka na wancan lokacin da duk wani azzalumi da ibo sahun waɗannan azzaluman. Kuma Imamu Hussein ya so ne ya koya mana da Allah mu ƙara ƙwallon salati ga Annabi da Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wato makaranta ce ta Imamu Hussein, ya so ne ya koya mana cewa kuma ya ku masoya manzan Allah, ya ku masoya Ali ɗan Abi Ɗalibi, ya ku masoya sai da Fadima, to idan kuka yi zamani da azalimai, to bari gaya muku, bari nuna muku yadda ake faɗa da su. Inda na yi ɗinnan na fita na tsaya a gabansu, na ce ban yarda da zaluncinsu ba, suka kwaɗaitar da ni da duniya, na ƙi yarda. Don sun kwaɗaitar da Imamu Husaini da duniya, ko ba haka ba? Sun kwaɗaitar da shi da duniya, sun nemi ya yi bai'a, in yi bai'a za su yi masa albashi, su ba shi gidan zama, su ba shi dukiya ya zauna ya ci gaba da ci. Amma a harɗansa ya ce gwamnatin nan tana abin da ba daidai ba, abin da ba a yarda ya yi ba kenan. Ya shiru da bakinsa, ko da ya ga an canza addinin Annabi Muhammadu, to kada ya magana. Ka gane ai, shi ne fassarar ai kirarin nan da Imam Hussein ya koya mana, dawwamammen kirarin nan wanda har abada ba za a manta da shi ba, wanda yake cewa tsinanne ɗan tsinanne ya ba da zaɓi tsakanin wato na ƙasƙanta na wulaƙanta ta hanyar bani duniya, ina ji ina gani ana zalunci, ana canza addinin Annabi Muhammadu, ba zan iya magana ba, ko kuma a kashe ni. Ya ce to ni na zaɓa a kashe ni ɗin. Ya ce haihata min nazilla,
هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، لبيك يا حسين.
Wato ma'anar haihata min nazilla, ni ban yadda a bani abun duniya ba, ina ji ina gani ana tabka ta'asa, ana zalunci, ana canza addinin Annabi Muhammadu, ba zan yi magana ba, ban yadda da wannan ba. Shine ma'anar haihata min nazilla. Ma'anar haihata min nazilla shine ni na yadda jini na ya kwarara akan sahara, a yanka na akan sahara, to wannan ɗaukaka ce ba zilla ba. Saboda haka ban yadda da zilla ɗin ba, na yadda da wannan ɗaukaka. A yanka ni saboda addini akan sahara, to ɗaukaka ne. Na yadda da wannan ɗaukakar, amma ban yadda da zillar ƙasƙanci ba, in ƙasƙanta in wulaƙanta ta hanyar sallamawa azzalumai da fajirai da maɓarnata. Na yadda cewa wato ainihin bayan an yanka nan ma a gutsire kaina, wannan ɗaukaka ne.
Amma kaskanci shine na ba azzalumai, na bi zalunci, na yadda a haɗa kai da ni a canza addinin Annabi Muhammadu. Na yadda cewa an cire kan nawa a soka shi a jikin mashi, a ɗaga sama, a dinka yawo gari gari, kasuwa kasuwa. To ya yi shahada. Akwai ranar shahadar Muslim bin Aqil, insha Allah za mu ji yanda shahadar Muslim bin Aqil ta kasance insha Allah wal azim. Aka ce yayin shahada. To Imam Husaini sai ya ce a tara mutane gaba ɗaya. Da aka tara su sai ya ce a karanta masa saƙo cewa Muslim bin Aqil ya yi shahada. Aka karanto wa mutane. Sannan Imam Husaini ya ce to jama'a, kun ji labarin da ya faru, Musulmi bin Aqil ya yi shahada. Saboda haka wanda ya biyo da dama saboda yana sa ran zai samu duniya, to yanzu fa lahira ce a hannuna, yanzu shahada za mu tafi mu yi. Wanda ya ga zai biyo ni ya shahada to ya biyo ni, wanda kuma ya ga bai shirya ba to na sallame shi. Malaman tarihi suka ce sai mutane suka tarwatse yaminan wa shimala, haka suka ce, sai far na dama suka zura a guje, na hagu suka zura a guje, kowa ya gudu gida abinsa. Dan manzon Allah fa, dan manzon Allah fa, sai suka gudu suka bar sai yan kaɗan. Labbaika ya Hussein.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين،
Kun ji abin da ya faru kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yan kaɗan suka ragu. To yan kaɗan ɗin ma da ya tafi da su, su ma a daren Ashura sai ya sake gaya musu irin wannan saƙon. Ya ce to jama'a, ya ce kun yi ƙoƙari, kun yi ƙoƙari, saboda kun biyo tun daga Madina ga Maka, yanzu gashi mun zo kun ga waɗannan mutanen sun hana mu abinci, sun hana mu ruwa. Yanzu ikon Allah suka tafiya su kuwa. Wasu ‘yan kaɗan suka ce ya ɗan manzon Allah, mu tafi mu barka a nan. Suka ce ya ɗan manzon Allah, idan ranar gobe kiyama sai da Fatima ta tambaye mu, ta ce da ku aka je Karbala? Muka ce eh. Ta ce kuka gudu kuka bar Imam Hussein a can, a can kuka bar miji dan ku rayu ko? Suka ce me za mu amsa wa sai da Fatima? Suka ce ya ɗan manzon Allah, wallahi da muna da rai dubu, a kashe rai na farko, a ƙona jikinmu, a barbaɗa tokan a iska ta tafi, a sake haɗa mu, a sake sa mana rai na biyu, a sake kashe mu, mu sake yin wata shahada ta biyu, a sake ƙona jikin namu, a barbaɗa tokar, a yi mana haka sau 1000, to wallahi ba za mu barka ba. Wannan ita ce haƙiƙanin wilaya, wannan ita ce haƙiƙanin biyayya ga jagora, wannan ita ce haƙiƙanin sallamawa. Kuma suna koya mana ne, mu ma haka ma ya kamata mu yi da jagoranmu, haka ya kamata wato ainihin mu zama tare da jagoranmu, mu rinka ji a ranmu cewa idan muna da rai 1000 za a kashe mu sau 1000 ɗin nan, a ƙona mu sau 1000, a baza tokar a iska sau 1000, to ba za mu bar jagoranmu ba. Wato wahala ba za ta sa.
لبيك يا الزكزاكي، لبيك يا الزكزاكي.
Wannan ita ce ranar farko ta wannan zama namu, wanda insha Allah azimi za mu zauna har zuwa abin da ya sawwaka domin mu ji wato abubuwan da suka sami Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi, abubuwan da suka sami 'ya'yan Imam Husaini, abubuwan da suka sami sahabban Imam Husaini, abubuwan kuma da suke samun wato ainihin masoyan Imam Husaini a yanzu, su ma mu ji. Babbar manufanmu na wannan zama shine mu koya. Idan ya zama da kan cewa mun taƙaito a iya zaman kawai, sai dai mu zauna mu ji abin da ya zama Imam Husaini, amma ba za mu iya kwaikwaya daga rayuwar Imam Husaini ba.
Ba za mu iya kwaikwayon rayuwar 'ya'yan Imam Hussein ba, ba za mu iya kwaikwayon rayuwar sahabban Imam Hussein ba. To gaskiyar magana, fa'idodin da ake samu a irin waɗannan majalis to ba mu same su ba. Ƙololuwar fa'idar da ake samu shine ya zama na kan cewa kayi kwaikwayo, kayi koyi. Abin da yasa Imam Hussein ya bada jininsa dan mu koya, abin da yasa ake karanta mana kullum dan mu koya. Babu shakka wannan duniyar tamu tana buƙatar Husainawa, wannan duniyar tamu tana buƙatar Zainabawa, wannan duniyar tamu tana buƙatar waɗanda za su yi koyi da Imamu Husaini, su yi koyi da Sayyida Zainab. Ya zama na kan cewa mu tsaya a gaban azzalumai, mu tsaya a gaban maɓarnata, mu tsaya a gaban 'yan ta'adda, mu ce mu ba abin da muka sani in banda ɗan manzon Allah ɗan Imamu Husaini Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, kuma mu dake akan wannan tsayawar ko da dukkan jinenan mu in ya kai galan 1000 zai ƙare. To wa'annan kwanakin, a wa'annan kwanakin ne ake ɗaukar wannan darasin. Allah subhanahu wa ta'ala kai amfani da mu wajen taimakon addininka. Allah ta'ala kai amfani da mu wajen kwaikwayon. Allah ta'ala ka yassare mana, ka taimaka mana wajen kwaikwayar Imamu Husaini da ahalin Imamu Husaini da sahabban Imamu Husaini. Allah ta'ala ka sa mu zama kamar yadda Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki yake so mu zama.
Har yanzu ya ce wai shi ba tare yake da suwana ba. Wannan abin da ya sa jiya da daddare bayan sallar isha wani ɗan uwa ya kira ni ta waya, yana tafiyin magana, sai ce malam abun nan ya zama jarabawa. Sai na ce mene ya faru? Ce abun ya bani tsoro. Ya ce na kira wani, shi bai gaya mu wanda ya kira din ba. Ina mashi batun ya batun zaman Ashura, ya ce za a yana, ya ce za a yi tare, sai ya ce muna nan dai za mu yi shawara. Ya gaya musu, sai ce ya kira mutum daga Makka, sai ce mashi suna nan za su shawara. Sai ce wani abin ya zama bala'i. To dai ga masa, sai ya ce to shi kenan, Allah ya sa shawara su ta faɗa kan umarnin jagora. Abin da ya ban tsoro a yau kuma sai wata wannan sake zuwa mu bayan an riga an yi an fita, an sanar da cewa za a yi sama, kuma an yi magana da waɗansu da suke zama can, amma wasu sun ambata da bakin su cewa su sun shirya a can za su yi zaman su, ba suna kuma da masuliya, ba za su bari zuwa hana ba. To yanzu idan an mutu yana ganin yanzu duk da wannan magana da malami bai kamata ya bari ya zo a haɗu ba, wa yake biyayya? Da wa yake tafi? To abin da ya sa ma wannan magana a nan sai na sake an sake sakin wani sanarwa, da'irar Kano da kewaye tana gayyata zuwa zaman Ashura za a fara gobe a Makka. Sai na ce to da'irar Kano mai wakili ko marar wakili? Ya kamata mu sani wacce da'ira mai wakili ko marar wakili. In mai wakili ce ga ta fara a nan yau. A ina Shek Tura yake zama Ashura? Inda gaske ne ana goyon bayan Shek Tura, ina za a zama Ashura? Ku yi haƙuri da magana ta kowa, amma abin da ke cewa ya kamata mu wa kanmu luɗufi, mu tausaya wa kanmu, mu tausaya wa kanmu. Zan ba da shawara ga waɗannan ƴan uwa namu, musamman waɗanda suke ganin suna jagoranta abu. Idan jagoranta ne, a baya a maganganun da muka yi na faɗi cewa lallai mun so a haɗa kai da kuma kiran da muka yi na haɗa kai da kuma mun yawo tsawon sama kusan shekara guda, guri da guri, zama da zama da haɗa kai. Mutane sun ƙi da haɗa kai, mun musu uzuri cewa wannan bambanci ne wanda in na fahimta ba su fahimce mu, ba su fahimce su ba, suna da uzuri. To amma yau da jagora ya magana, bayanin ya fito mutawatir, da za ku da uzuri sai mu ce yanzu ba su gane ba. To gaskiyar magana masu yawa an su kansu faɗa, don Allah su saki wannan ra'ayin su zo a haɗa ya bai ɗaya. In ba za saki ba, waɗanda su kuma ake jan su in ma'atin kamar ƙwallo a buƙatar da, to ya kamata su gane cewa to yau ga umarnin malam, wasu sun ce masa a'a, za su ci gaba da su ko za su kawo inda ya kamata su zama. In kuma su masu jan suna da wani mai ja musu da zali a sama, to ya musu faɗa in za su. Amma dai na sani Gatan mu shine mu tattara mu dawo inda malam ya ce mu haɗu, mu zo mu haɗu. Inda ƙaiƙayi a zuci a zuba. Na yi magana ana a kurkurwa, na ce idan wani na da jin ƙaiƙayi ko ai ma juna yafiya. Da na fita babbar na bar garin ban je gida ba ne ya ce wai me nake nufi da ai yafiya? Ya san ce ai yafiya. Na ce eh, abin shi nake nufi, wannan yafiya ita nake nufi. Yanzu Allah ba bai ce a yafe ma juna ba? Bai ce a rubuta tafi tare ba? Wani uzuri wani yake da shi wajen ya ce ba zan tafi da wani ba a daidai yanzu? To gaskiyar magana, su wannan saƙonni ba laifi ya ba laifi, yana da kyau ya samu waɗannan ƴan uwa. Gaskiyar magana, su yi haƙuri su saki abin da suke da shi, su bi umarnin jagora, ma mu tafi tare, saboda rarrabar azzalumai kaɗai ke amfanuwa da ita. Sau haka wannan shi ne insha Allah ta'ala muna fata Allah ya dunkula mu, ya haɗa mu, ya tabbatar da mu abu guda kamar yadda jagora yake son ganin mu.